To masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV. Kamar ko da yaushe, sunana Anti Mimi, kuma a kwanakin baya mun yi bayani ne akan suna azzakarin maza, inda na lissafa muku su daban-daban. Inda na ce a shiri na gaba zan gaya muku kowace da irin amfanin da take yi. Sai dai kafin in je ga amfanin da take yi, ina so in ba masu saurare haƙuri na jin mu da suka yi shiru akan wasu 'yan matsaloli ne suka faru, amma insha Allahu daga yanzu za ku dinga jin mu a koda yaushe. Ina godiya. To zan fara da ɗaukan ingarma. Zan yi bayani akan azzakarin ingarma. Ingarma azzakari shine azzakari mai tsawon kamu 3, kakkaura, mai danƙwalelan kai. Wannan azzakari shine mai taɓo ƙarshen farjin mace, mai tsawon zango, kuma ya cika shi komai faɗinsa. To wannan azzakarin shine yake cika mace komai faɗinsa, ji shi ya cika mata cikin gabanta, ta ji shi can can ciki. To wannan shine azzakarin da mata suka fi yabo. Ma'abocin azzakarin shine namijin da mata ba sa ƙaunar rabuwa da shi saboda daɗinsa kenan. Sai dai in ya fi ƙarfin mace shine za ta ce ba ta iya mu'amala da shi ba saboda ya fi ƙarfinta. Wannan shine ingarma azzakari. Kuma duk yawanci mata suna son mai irin wannan azzakarin. To sai dai kuma ba kowace mace ba ne take so, saboda wata macen ba ta da faɗin gaba. Gabanta ba shi da faɗi, ba shi da ma'ana, ba faɗi ba, ai afuwan, ina so in ce ba ta da zurfi. Saboda duk macen da ba ta da zurfi ba ta so ta samu mai irin wannan azzakari ba na ingarma ba. Saboda ingarma azzakari shi yana da tsawo, yana da faɗi, sannan kuma yana da ɗan ƙwalilan kai. Kun ga duk macen da farjinta ba shi da zurfi, in ya shiga ba za ta ji daɗinsa ba. Ba za ta taɓa jin daɗinsa ba. Duk da dai da yawa mata suna tambaya wai shin ta ya za in gane namiji mai babban azzakari in aure shi, ko kuma ta ya zan gane mai ƙarami saboda gujin faɗawa matsala. Azzakari dai komai girmansa, haka zalika duk ƙanƙancinsa, yana da amfani ga kowace mace. Saboda ita wata macen idan ta samu mai ƙaramin azzakari, za ku ga idan ta yi ta sadu da shi, ta yi sex da shi, za ku ga abin ya zo ya yi match, ya yi zo daidai kenan. Ita kuma wata idan ta samu mai ƙaramin azzakari za ta ce in ya shiga ma kamar bai yi mata komai ba. Wata kuma idan ta samu mai babban to shine daidai ita, wata kuma mai babban za ku ga ba shi ba ne daidai ita ba. To kamar dai bayanin da nake so na yi yanzu, shi kowanne yana da nashi fa'ida, yana kuma da nasa amfanin. Mata da yawa za ku ga akwai matan shi abin kuma ba wai ana kallon mutum ba ne ake ganewa ba, a'a, dace ne. Za ka iya ganin mutum gansame man ƙato amma ka ga abin shi ɗan ficicili kamar yatsan hannu na ɗan ƙarami, kuma za ka iya ganin mutum ɗan ƙarami ka ga abin yana da girma. So haka kuma za ka iya ganin ƙato ka ga abin nashi babba. Haka zalika za ka iya ganin ƙarami ka ga abin nashi ƙarami. Duk dai abin dai dace ne zan ce. Kuma so da yawa ba wai ina faɗa ba ne, har da yanayin zamani da duniya ta zo ƙarshe abubuwa suka caccanza. Za ku ga akwai matan da suke irin firarraki ɗin nan, su ba za su auri namiji ba tare da sun san shi ba. Ba wai ina ba mata shawara ba ne su kar su yadda su auri namiji sai sun san shi ba, a'a. Shi wannan abin kowa da kuka halitta da Allah ya mishi, Allah ya halicce shi ne. Allah shi ya san me yake nufi da shi. Ba ka da daman canzawa, ba ka da daman wannan. So duk abin da Allah ya baki ki yi haƙuri, akwai magani wanda a shiri na gaba zan faɗo su insha Allahu. Zan faɗi yadda ake magance irin waɗannan matsalolin. Amma dai yanzu muna magana ne akan ingarma azzakari. So kuma duk wacce take da tambaya ko wanda yake da tambaya zai iya ajiye mana a comment section ɗinmu. Insha Allahu zan duba kuma zan ba da amsa daidai da abin da kuka tambaya. To ina fata mata masu irin wannan, duk da dai wannan na faɗi ingarma, akwai matar da take da shi tana jin daɗin shi, wata kuma ta same shi ba ta jin daɗin shi. Idan kina da irin wannan matsalan kamar na rashin jin daɗin wannan azzakari ta ingarma, za ki iya yin rubutu ki min bayani. Ni kuma zan duba in gani insha Allahu zan gaya miki maganin matsalar. Sannan kuma idan kina da shi ke kuma kina jin daɗin shi, to kin ga wannan ke kuma alhamdulillah dama haka ake fata. Nan gaba zan ƙara ɗauko wani bayani a kai. Sannan kuma ina so ne wani bayani akan magani, maganin mata. Ina so na bayani akan wani maganin mata, ko da yake bai ma kamata ne bayanin shi a nan ba, amma ga duk mai buƙata za ta iya yin comment.
In ba ta phone number ɗina ta kira ni in mata bayani, saboda shi wannan maganin gaskiya ba a ba mai kishiya shi. In kina da kishiya ma ba za a baki shi ba. Kuma maganin ma yana da wahalan samu, ba a ko ina ake samun shi ba. In ma kin same shi, akwai mai kyan shi, akwai mara kyan shi. Ba a ba mai kishiya. In har kin san kina da kishiya, maganin ba dai nake sai da maganin ba. Uwar ce take sai da. In har dai kin san kina da kishiya, ki ji tsoron Allah kake magana a baki maganin. Saboda na san maganin yana da kyau, sai yasa nake muku tallan shi a nan wajen. To bari in koma kuma ɓangaren da nake son bayani a kai. Hey mata, kun san shi rayuwar aure abu ne da yake buƙatar sirri idan kika yi abu da ke da mijinki. Da yawa za ku ga mata idan suka yi aure ana samun saɓani, muce-mucen aure, duk da dai an ce ka sirranta rayuwar aurenka, amma an ga da cutarwa musamman wajen saduwan aure. Sai ka zo ka bayani irin haka shi yake sa za ku ga matan aure yanzu suna yawan zinace-zinace, mazan aure zinace-zinace. Irin abun idan baka je ka samu irin mai match ɗinka ba, saboda gaskiya sai ka samu wanda ya kuka daidai da shi. Idan buransa da ke ma farjinki ya zo ya daidai da na mutum, shine idan kuka shiga zai je yana taɓo can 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 ɗan tsakanki. Idan yana taɓo ɗan tsakanki shine zai dinga jin ki zam zam zam, zai dinga jin wani irin daɗi kamar za a tsige mashi wani jijiya a saman kan ƙwaƙwalwan kai saboda daɗin da yake ji. To amma idan kuma baya abun ku bai yi match ba, gaskiya akwai matsala. Akwai mugun mugun matsala sosai. In abun ku bai yi match ba, duk yanda zai yi ya sadu da ke ba zai taɓa jin ki kin gamsar da shi ba. Haka kai ma ba za ka taɓa jin ta gamsar da kai ba saboda abun ku bai yi kala ɗaya ba. Bai iri ɗaya ba. So gaskiya tun kafin a je ga wannan matsalar namijin ki zo ya fara neman mata, ki ma ki je ki sa kanki a halaka, kina jin tsoro ki koma gidanku a ce kin kashe aurenki, ko kuma kina jin tsoron ki koma gidanku ki fuskanci ƙalubale wajen wato raini wajen ƙannenki, ko kuma iyayenki su dinga cewa kin kashe aurenki, ya kamata ki tashi tsaye ki nemi maganin da zai gyara miki zamantakewar aurenki. Da gaskiya babu abu mai cin rai da yake addaban mutum ma a wannan zamanin kamar a ce wai mijinka yana neman matan banza a waje. Sannan kuma babu abin da yake ƙara baƙanta rai wai a ce wai matar aure tana zina. Akwai wani case da na taɓa ji kwanaki, wata matar aure ta je hotel. So dama mijin ana yawan gaya mashi matar shi tana bin maza haka. So kalan bai taɓa yadda ba, yana ganin kamar ƙarya ne haka. Sai rannan sai abokai suka ce mishi to wallahi ya tsaya. Ranar ta fito da yamma ta ci kwalliya, mijin ya ce mata ya yi tafiya. Ta tsayar da mai keke napep a daidaita sahu kenan ta shiga. Ya kai ta har hotel ɗin za ta je. Mijin suna nan suna binta su ma a cikin wata keke napep saboda in ya bi ta a motar shi za ta iya zargin sa. Suka je ta shiga. Suka bi ta. Sanda sanda suna ɗan manta baya suka ga ta yi knocking an buɗe. Wani namiji ya fito ya buɗe mata ƙofa. Ai ko da sauri mijin suka je su ma suka yi knocking aka buɗe musu ƙofa, sai gashi nan ta tuɓe kayan tana kwance akan gado. Mijin suka tura ƙofar, suka tura namijin ya faɗa ciki. To yau wannan me ranar shi? In har dai ni da ka ce ka tara ma kanka zunubi, kina tara ma kanki zunubi yar uwa, in ba kya jin daɗin saduwa da mijinki ne, gwara ku rabu. Gwara ku rabu. Ni ban ga amfanin auren da za ka zo wai kai ka ce wai saboda mijinka baya gamsar da kai ba. Me amfanin ki zauna a gidan mijinki na ce mishi ki je ki kai kanki halaka, ki kai kanki wutar jahannama? Ni ban ga amfanin shi ba. Ba shi da amfani. An har dai mijinki baya gamsar da ki, in ba za ki iya neman magani ba, to fine, ya sauwaƙe miki. Addinin Musulunci fa yana da sauƙi. Kar ki je ki sa kanki alaka, ki je ki bu wancan namiji ki zama kariya kina da aurenki. Bayan kin san hukuncin matar aure da ta yi zina tana da aure. Kai ma kan ka san hukuncin namijin aure da ya zina yana da aure. Dole da dai yawanci maza ba suna gani wai ai su maza ne, duk hukuncin ɗaya ne, laifin ɗaya ne. Kana da aure ka yi zina, kina da aure kin yi zina, laifin ku ɗaya ne. Maza sai ku ji wasu wani suna cewa ai ni namiji ne. Wani namiji, hukuncin ku ɗaya. Hukuncin ku ɗaya, jifa ita ma haka. Kuna da aure kun yi zina. Duk hukuncin ku ɗaya. So da yawa maza sai sun fara gane cewa eh, idan mace ta yi tana da aure, idan ni na yi namiji ina da aure, laifin mu ɗaya. To in dai har maza ba sa ɗauka wani abun, to wallahi wannan abun ba zai taɓa gyaruwa ba. Amma fa mace in har dai kika ce wai yau kafin ma in ce garin ba ki da hujja, yau idan Allah ya ɗauki rayuwarki ba ki da hujja wajen Allah ki ce mishi wai ai mijina bayan gamsar da ni, ba ki da hujja. Ba ki da wani uzuri, ba ki da excuse da zaki tun yanzu, tun kina duniya ne kamata ki gyara lahirarki. Tun kina duniya. Duk da dai akwai wanda suke gani kamar tashi alƙiyama ƙarya ne, ba za a yi tashi alƙiyama ba. Allahu akbar.
Wallahi mata, mu ji tsoron Allah, haka ma mazan ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ni dai ina ba da shawara akan cewa in mijinki baya gamsar da ke, ki zo ki nema magani. Idan kuma kai ne matarka bata gamsar da kai, an baka ƙofa cewa aka yi maku fara daga biyu, uku, huɗu. In ma ka ga ba za ka iya neman mata magani ba, in za ka iya kuma ka nema mata magani, ko kuma za ka iya gaya mata, ka mata bayani ba yadda za ta ɗauka kamar ka ci mata mutunci ba ne. Ka ce mata gaskiya gashi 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 gashi. Duk dai ba wacce mace da miji zai ce mata yana saduwa da ita baya jin daɗin ta, ta ji daɗi. Ke kuma yar uwa, ina so ki ɗauka abin da fuskan fahimta. Ki gane cewa eh, gaskiya mijina yana ƙauna tana har iya gaya mini gaskiya. Sai ba kowane namiji ba ne zai iya gaya miki gaskiya ba, sai dai ta caccanza miki fuska. Ya ta caccanza miki fuska yana ganin in ya zo saduwa da ke baya jin daɗin sa. Gaskiya ba za ki ji daɗin namiji ba duk wanda in ya zo saduwa da ke baya jin daɗin ki. Kai ma namiji yana da kyau ka ji tsoron Allah, gaya matarka matsalar ta. An har dai kai ba za ka iya zuwa ka nema mata magani ba, ta je ta nema magani da kanta, akwai magani. So ina gani a nan zan takaita bayani na, sai a cikin shirinmu na gaba inda za mu ƙara faɗan wani azzakari da kuma irin fa'idan shi da yake yi da shi. Sannan kuma na ce a sana a hankali za mu je ga na mata. To ina tunani a shiri na gaba za mu ɗauka azzakarin namiji guda ɗaya a bayani a kansa, sannan kuma a ɗauka na mace guda ɗaya shi ma a bayani a kansa, a dinga haɗawa an yi balancing kenan, kowanne gefen shi daban, kowanne gefen shi daban. To muna godiya, sai dai kada ku mance a koda yaushe ku danna mana comment, like, afuwan, ku mana comment, like da subscribe, sannan kuma ku share ɗin wannan abun namu domin ba a san inda zai je ba kuma zai amfana mutane da dama. Kada ku manta, tashar Al'amarin Duniya TV kuke saurare tare da Anti Mimi a cikin shirin rayuwar aure. Mun gode.